Dalili guda biyar da ya sa kake cikin baƙin ciki duk lokacin da budurwanka ta rabu da kai, kake cikin takaici, kake cikin tunani, ka gagara bacci, ka rame. Dalili guda biyar ne. You understand? Na farko shine, na sha gaya muku wani abu, akwai abin da ake nufi a Turanci emotional investing. Emotional investing a Turanci, me nake nufi da emotional investing? Emotional investing shine gina soyayya. Kana investing a soyayya because kafin masoyiyarka ta so ka, sai ta yi investing a soyayya. You understand? Kafin ta so ka, sai ka yi investing a soyayya. You understand? Me nake nufi da emotional investing? Emotional affiliation. Lokacin da ka ga yarinya kana son ta, ka karɓi nambanta, za ka fara gina soyayyanka. Ta yaya ake gina soyayya? Na farko shine za ta baka lokaci, za ta baka lokacinta. Za ka je gunta hira, ta baka lokaci, ko awa ɗaya ne, ko minti 30, ko minti 15, kuna hira. Kuna hiran nan kana tambayan abin da ya shafi rayuwanta. Kana ƙoƙari ka san waye ne ita, ita ma tana ƙoƙari ta san waye ne ita. Tana so ta gane cewa shin ka iya magana da mace, za ka iya kwantar mata da hankali, ka iya ba da dariya, ka iya tsokana, ka iya habaici. Kana so ka yi me? Ka yi winning ɗin heart ɗinta. Misali, zan ba da misali na farko shine, a'a, ni in tambaye ki mana, me yake burge ki a rayuwa ne? You understand? Me yake burge ki a rayuwa? Wani abu ne wanda ya taɓa ɓata miki rai a rayuwanki, wanda ya sa ki hawaye, wanda ba za ki taɓa mantawa ba? To ya kika ji a ranar? Allah sarki, haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. To za ki iya tuna lokacin da saboda tsabaragen farin ciki har hawaye zuba a idonki? Wannan labarin farin ciki ne da tausayi. Mata suna son labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. You understand? Tana son wanda ya iya ba da dariya, tsokana, habaici, kar yayi yawa. You understand? Lokaci a hankali kana zuwa gunta, kana ɗan bata space, because bada space yana sa tunani, shi kuma tunani yana ƙara danƙon soyayya. Lokacin da ka ga cewa soyayyanta, shauƙin soyayyanka ya fara kama zuciyanta, sai ka ja baya ka jira ita ma ta fara maka wannan abubuwan. Flashing, kiranka, tana so ta ganka. You understand? So a soyayya kuskuren da yake faruwa lokacin da budurwanka ta rabu da kai kake jin baƙin ciki shine idan kai investing ɗin yayi yawa. Idan kai investing ɗin yayi yawa, misali zan fara da number one, shine ka ba da lokaci. In ka bata lokaci yayi yawa, to za ta ɗauke shi for granted, ba ta ɗauke shi da muhimmanci ba. Na sha gaya muku wani abu. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garinku ne, you understand? Wannan hulan guda ɗaya ne, kaga zai yi tsada. Idan kowane shago ana saida wannan hulan, kaga zai yi arha. To haka ma mace, you understand? In ka bata lokaci, da safe za ka kira ta ku yi awa ɗaya, da rana za ka kira ta ku yi awa ɗaya, da yamma za ka kira ta ku yi awa ɗaya, kuma za ka je gunta sau ɗaya a rana kowane rana. Kana bata lokaci kusan sau huɗu a rana kenan. You understand? To a hankali za ta fara gajiya da kai, a hankali ne. Na sha gaya muku wani abu. Su mata, shi yasa nake da littafi Dokokin Soyayya. Soyayyan tazara, yanda ake hira da mace, yanda ake chatting, komai akwai tsari. You understand? The moment ka ba mace lokaci, da farko za ta ji daɗi, amma daga ƙarshe ita mace ba ta godiya ko appreciating ɗin abin da ya mata yawa, sai dai abu kaɗan. Ta fi son kaɗan, scarcity create value. Duk abu kaɗan yana da muhimmanci. Abun da yayi yawa, when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da ya zama kaɗan, yanzu tattasai ya zama kaɗan, ya yi tsada. You understand? Lokacin da yake da yawa yana da arha. To haka ne ma mace, idan ya zamana ka bata lokaci yayi yawa, za ta gaji da kai. You understand? Za ta yi saurin gajiya da kai. To da zarar ta yi saurin gajiya da kai, za ta fara ja da baya, sai ta duba a cikin saurayinta waye ne baya bata lokaci da yawa, wanda ya zama busy. Ita mace ta fi son wanda yake busy. You understand? Busy yana sa ta tunani, tunani kuma yana sa ta ringa damuwa da shi. Kaga shi wanda ya zama busy bai yi investing a soyayyan da sosai ba. To duk abin da baka yi shi da yawa ba, mace ta fi damuwa da shi. That is number one kenan. Na biyu shine kuskuren da ya sa za ka ga you prioritize your own life fiye her own life fiye da naka. Ka ɗauki rayuwanka, Rayuwanta da muhimmanci fiye da naka. Misali, ko aiki ba ka zuwa saboda ita, ka ma losing concentration, hankalinka ya fi karkata a gunta fiye da aikinka. Idan na sha gaya muku wani abu, idan ka yi focusing a kan mace, ita kuma za ta yi focusing wanda ya damu da aikin shi. To kai ka yi focusing a kanta. Me nake nufi da focusing a kanta? You understand? Instead of ka je gun aikinka ka yi focusing, ka je gunta, you understand? Ka kira ta a waya, kullum kana ba ta lokaci. To za ta fara gajiya da kai. In ta fara gajiya da kai kuma ba za ta nuna maka ba, sai dai ta nuna maka alamomi. Za ta rage ɗaukan wayanka. Za ta ce maka tana aiki ne, za ta ringa maka ƙarya. You understand? To ta fara ba wani lokaci. Ita kuma soyayyanka da kai da ka nuna mata soyayya ba ta appreciating. Na sha gaya muku wani abu. Duk wanda ita mace bata iya handling soyayya ba. Me nake nufi da handling soyayya? Shine ka nuna mata soyayya da yawa. Ita mace bata san yadda za ta yi handling ɗin shi ba. Gani take maka you are emotional being. Kai namiji ne mai rauni wanda kake nuna soyayyanka. You understand? Za ka dame ta, za ka addabe ta idan ba ta yi maka the same thing ba. To ita kuma ta fi appreciating, ta fi godiya wa namijin da ya nuna kaɗan, ita ta nuna da yawa. Soyayya ya fi daɗi idan ka nuna kaɗan, ta nuna da yawa, ta rasa gane kanka, baka nuna soyayyanka ba. You understand? That is na biyu. Na uku shine dukiyarka gaba ɗaya kana ɗauka kana ba ta ko da ace baka da shi. Kana neman kuɗi, duk lokacin da ta nemi kuɗi kana ɗauka ka ba ta ko da baka da shi, baka taɓa ce mata a'a ba. Kuɗi gaba ɗaya kana ɗauka ka ba ta. You understand? Ka ɗauki duk lokacin da yake buƙatan 10,000, kai 30,000 ma kake badawa. Kai kake gani kana ba ta ne saboda kana tunanin kar wani saurayi ya zo ya ƙwace maka ita. A tunaninka kar wani saurayi ya zo ya shiga rayuwanta. Kana ƙoƙari ka ga cewa ka yi mata abu, ka birge ta saboda kar wani ya shiga. To za ta ji daɗi abun da ka yi. To daga nan kuma na sha gaya muku wani abu da mace. Ita mace, the moment kana ɗaukan kuɗi kana ba ta, kana gina soyayyanka akan kuɗi kenan. Kana gina soyayyanka akan kuɗi. To da zaran kuma kana gina soyayyanka akan kuɗi, to za ta ɗauka cewa ran da baka ba ta kuɗin nan ba baka son ta, ko kuma ka daina son ta ka fara son wani. To kuma ita ma za ta rage abin da take yi. Da zaran ta rage abin da take yi, za ta nemi wanda ya fi ka. In kana ba da 20,000 ne, za ta nemi wanda yake ba da 50,000. In kana ba da 50,000 ne, za ta nemi mai ba da 100,000. Ka creating ɗin competition a soyayyanka cewa in baka ba da ba wani zai ba da. Shi soyayya ba kasuwanci ba ne. Ko kaɗan. Soyayya ba kasuwanci ba ne. Soyayya ba kasuwanci ba ne. Soyayya ba kasuwanci ba ne. Yana da kyau ka yi ihsani wa yarinyar da kake tare da shi, amma kar ka yi abu yayi yawa. Kar ka yi abu yayi yawa. Za ta so ka ne saboda kuɗinka. In ta so ka saboda kuɗinka, ran da ka daina ba ta, soyayya ya ƙare. That is na uku. Na huɗu shine farin cikinka ka ɗauka ka ba ta. Ka nuna cewa idan ba ta farin ciki kai baka farin ciki. Misali, duk lokacin da ba ta farin ciki kai hankalinka ya tashi. You understand? Ran da bata faranta maka rai ba kai kana cikin baƙin ciki. Wato farin cikinka ka ɗauka ka ba ta. Instead of kai ne da kanka za ka ba wa kanka farin ciki, sai ka ɗauki farin cikinka ka ba wa mace. Ita kuma mace wata rana tana cikin farin ciki, wata rana tana cikin baƙin ciki because ita they are emotional being. Suna da wani abun da ake nufi da a turanci mood swing. You understand? Halinsu that is baƙin ciki. Wani lokaci za ka ga suna cikin farin ciki, wata rana suna cikin baƙin ciki. Haka kawai za ka ga mace ta daina maka magana. Kai ba haka kawai za ka ga ranta ya ɓaci da kai. Ba ka mata laifi ba, ka mata komai ba. Su haka suke because they are emotional being. To ka ɗauki farin cikinka ka ba mutumin da wani lokaci abu kaɗan, ba ma laifi ka yi ba, yana cikin baƙin ciki. Farin cikinka ya zama daga gunka ne. You understand? Ya zamana cewa ita ba ta baka farin ciki. In ta baka farin ciki oho, amma ita dai ba ta isa ta canja maka halinka ba na farin ciki ko baƙin ciki. Misali, zan baka misali. Kawai a story nata sai ta ɗauki hoton cousin ɗinta ta sa saboda wai ta saka kishi, ka nuna baka damu ba, hankalinka bai tashi ba. Za ta fara shakku, anya wannan yana so na kuwa? Anya wannan ya damu da ni? To wannan anyan zai sa ta gane cewa kai namiji ne, bai ta isa ta canja maka tunani ba. Allah sa mu dace. Da Allah ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ku yi Facebook Follow ɗina a Facebook. Allah samu.